Mu bi ilimi mu kora jahilci, shi ilimi da shi da jahilci ba haɗi. Jahilci mu tabbatar cutarwa shi kai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku ta cikin sabon shirin Ilimi Tushen Rayuwa. Shirin da ke duba akan ƙananan makarantunmu kama daga primary zuwa secondary. Shiri ne dai da ke tattauna muhimman batutuwa, ƙalubale, ci gaba ko ci baya. Tsokaci tare da hannunka mai sanda akan yadda aka yi wa ilimin riƙon sakainar kashi. Sannan mukan zurfafa bincike wajen ganin an lalubo bakin zaren warwarewa, musamman daga waɗanda ke da jibi da fannin na ilimi, kama daga malamai, jagororin makarantun, hukumomi da kuma su kansu ɗalibai. Shiri ne da hukumar gudanarwar Guarantee Radio Hasken Al'umma take ɗaukar nauyin mana a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa, wadda ni ke riƙe da akalar shirin a daidai wannan lokaci. Kuma insha Allah za a ji mu da ɗan uwa abokin aiki
Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo.
Wanda da shi ne za mu gabatar da shirin insha Allah. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji ɗan uwa abokin aiki wato Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo, da shi ne za mu gabatar. Malam Idris, barkanmu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri na Ilimi Tushen Rayuwa.
Yauwa, barkanmu dai Fatima, an ɗauki tsawon lokaci ba tare an ji wannan shiri ba.
Kwarai da gaske, kamar yadda Kamar yadda su kansu yaran suka ɗauki dogon hutu da suka shafe suna yi a gida tun bayan labarin ɓallar wannan annoba ta COVID-19. To Malam Idris, wannan kusan shine maudu'i na farko ma da za mu taɓa alli da kai.
Na'am.
Shi zaman da yaran suka shafe suna yi. Zama ne kasan kusan na saki ba kaidi, an fara shi amma ba a san lokacin gama shi ba. Yaran sun shafe tsawon lokaci suna gararan ba a cikin gidajensu, ko in ce har sukan samu damar fitowa suna gantala a unguwoyinsu.
To Fatima, kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryen da suka gabata, dama tuntuni mun haskawa gwamnati da masu ruwa da tsaki illa da zaman yaran a gida zai iya haifarwa, har muka kawo misalai na wasu daga ciki da suke wasan jefe-jefe, wasan da ba shi da fa'ida wanda babbar barazana ce ga lafiyarsu.
Wasu kawai su tafi yawon kallace-kallace.
Wasu kuma yawon kallace-kallace, wani kuma shagunan da ake yin wasanni irin na TV wanda ake cewa TV game.
Ake haska. Haka.
To ire-iren wannan muka haska cewa in ya zama wajibi sai an tafi wannan hutu, to a bullo da wasu hanyoyi da dabaru da za su ɗauke wa yaran hankali.
Kwarai kuwa, musamman ɓangaren da zai taimaka musu wajen dawo da martabar ilimin a kwakwalwarsu.
Sosai. To kai tsaye ba za a kushe gwamnati a ce ba ta yi ba. An zaɓi wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai wajen ba su ragamar tafikar da wannan aiki na biya darasi, wato ɗaukar darasi daga gida, amma ƙayyadaddu ne, wasu ma ba sanannu ba ne, wanda yaran wala Allah suna daga cikin tashoshin da suke ji a yau da kullum.
Ko suke saurara, musamman ma a ce yaran da suke surƙuƙi.
Sosai da sosai.
Ka san in ana magana muna taɓo mu waɗanda suka nisa da al'umma.
Sosai sosai.
Ba sa samun damar samun batutuwan da suka shafi rayuwarsu saboda nisan da suka yi wa al'umma, musamman 'yan cikin karkara.
To wani abu Wani abu da zan faɗa miki da kika kawo wannan misali shine, za ki gani a cikin karkara ba kowane gida bane yake da talabishin.
Haka.
In an kai wannan abin gidajen TV. Amma zai yi wuya a karkara a ce ba a sauraron gidajen rediyo.
a ce ba a rediyo. Haka.
To don haka a lokacin muka ga dacewar cewa gwamnati Wani tsari na biya manhajar karatu daga gida.
ta fito da wani tsari. Ta cikin rediyo.
Misali Ta cikin rediyo. Hanyoyin ɗaukar hankalin yara suna da yawa.
Haka.
Wani in an tashi za a iya yin wasan kwaikwayo na yara. A cikin wasan kwaikwayon nan a shirya wani labari. A ce tana faɗa da ba. Da rikici ya rincaɓe musu aka ce a tafi wajen ca ta raba gardama.
Ana yi dai cikin dabara ana shigar da tunda shi yaro ma'abocin son nishaɗi da wasa ne.
Irin wannan kaɗan irin dabaru da Sosai da sosai. Ba da bayan nan muka haska irin kamar kace na ce da barbarin da iyayensu mata za su yi fama da shi.
Iyaye suke fama da su.
Wanda alhalin ba su saba da hakan ba.
Haka.
Sun saba kulle min za su ba su kuɗin makaranta, su ce a tafi makaranta, alabar shi su kuma malamai da yake su ne bangwaye.
Haka.
Sun saba ɗaukar kowane gini da irin gogewar da suka samu da ta ɓangaren koyo da koyarwa, su za su ji da duk wannan al'amuran da ka iya tasowa.
Gogewar da suke da shi.
Wannan kenan. Gaba ta biyu, sai muka nuna shakku kan yadda yaran za su saki bita gaba ɗaya. Za su karkata wajen tallace-tallace, fiya wata ne, ruwa, gyaɗa, lemu, da duk wani nau'i na kayan talla.
Da duk wani nau'i dai na talla.
Wanda kuma a cikin tallan nan, nan ma akwai barazana iri daban-daban. Wani zai iya amfani da ƙarancin shekaru na yaran, ƙarancin wayewa tasu, da Wayewa, eh.
Da ƙarancin wayo. A tura musu wata ta'ada cikin zuciya.
A tura musu wata ta'ada cikin zuciya. Yaro ya zo ya ɗauki tsawon lokaci yana yi ba tare da kasan ma yana yi ba, saboda ya fita waje.
Iyayen ma ba za su farga ballantana kawar
Ba za su farga ba sai abin ya caɓe. Ɓangaren talla kenan. Ɓangare na biyu kuma, yanda mutane wasu manema duniya idan su ya makance. Za su iya amfani da wannan daman su sace yaro ko su yi garkuwa da shi ko kuma abin da ya yi kama da haka. Muka haska kaɗan daga wannan ƙalubalen cewa rufewan ma fa ba wai wata dabara ba ce mai zaman kanta. An yadda a rufe don neman maslahar kare yaduwar wannan cuta da ta sa wa mutane tsoro a wancan lokacin. Amma kuma a hannu guda a duba wancan matsalar da ka iya tasowa. Gara shi wannan matsalar ta wannan cuta za a iya cewa abu ne ƙayyadadde, ana sa ran ba zai yi tasiri ba.
Wato Malam Idris, da ka zo wannan gaba sai ka tuno min da wani abu da na gani ya burge ni a kafa ta gidan talabijin ta wasu tashoshi na ƙasashen ƙetare da muke makwabtaka da su, yanda aka samu ci gaba.
Fatima,
Ka san su a in dai magana ake ta fannin ci gaba, to mu ba za mu sanya baki ba.
Sosai, da developed country kenan, ƙasashen da suka ci gaba.
haka Haka. Wato Idris, abin da zai burge ka shine yanda suka koma rayuwar makarantunsu. Yaran sun koma makarantu, an ɗauki matakan da suka dace tsakanin wannan yaron da wannan yaron, sa'o'i ne masu kyau. Wato kusan yaran duk suna sanye da abin kare hanci da baki, wato face mask, sun rufe jikinsu da hannayensu, an saka musu wata leda daga fuskokinsu.
Kamar da yadda muke ganin manya suna sa wannan ledan mai haɗe da gilas.
Haka abin yake. Maybe idan kana kallon tashoshin ƙasashe zaka ga suna nunowa ma'aikatansu, musamman a banki, sun saka yayi covering ɗin fuskokinsu.
Duk suna sawa.
To haka aka yi wa yaran, haka ya tashi kamar gilashin fuska, amma kuma sukan iya ganin komai daga littafin, abin da za su suna iya ganin sa saboda transparent ne, ba mai duhu ba ne.
To ai Fatima, ban katse ki ba. Su irin wannan ƙasashe sun gadar wa kansu cewa su gina karatun yaran masu tasowa shine in suka gina shi zai ɗore har sama. Amma an yi wa sarari da karatun ƙananan yara, ta ya mutum in ya je makarantar gaba zai yi abin da ake da buƙata? Haka fa za ki gani ƙasar tamu tana ci gaba da tafiya, harkar ilimin yayi ta taɓarɓarewa. Ya zamana yara ba su taso da zeal ɗin da za a yi musu karatu su tsaya su fahimta ba. Sai dai su taso da zeal ɗin su je gida su hana idan su bacci don su ci jarabawa kowace iri in an musu.
Salam.
Amma ba karatun da in aka buƙaci su zo su kare kansu ba za su kare.
Za su miƙe tsaye su yi.
Saboda hakan ana barin kari tiratibani ne. Akwai hanyoyin inganta ilimi ga sunan makarantu, ko da bayan yayewar wannan cutar, wallahi ilimin Najeriya in aka ce za a tsaye da shi a iya makaranta ba tare da bullo da wasu sabbin hanyoyi na koyarwa ba, wallahi ba inda za mu je, za a samu tasgaro da ci baya.
Na, za a samu tasgaro da ci baya.
Ya kamata ko da wannan an koma makaranta komai ya daidaita, gwamnatoci a ɗaukacin jihohi 36 da muke da su su bullo da wani tsari na bayar da darasi daga gida, wanda in yaron ya koma gida daga makaranta zai yi amfani da wannan kafofi da aka tanada domin su ƙara taimakawa.
To ai Malam Idris, ma ba ma fata ake a ci gaba da wannan zaman ba, fata ake a ɗebi matakan kariya wajen ganin an ba yaran dama su koma makarantunsu.
Ai baki ji abin da nace ba, ko da ba komai ya daidaita, maimakon a ce za a ke ɗaukan irin wannan mataki saboda dalilin bayyanar wata cuta, a'a, ya kamata a zarce da shi in dai ana so a samu gyara a tsarin ilimi, musamman na ƙananan yara masu tasowa, wanda su ne fitilun suke haskaka kowace irin ƙasa.
To wannan gabar kenan, Malam Idris, in ka san idan aka ce za a ɗau gaba ta farko a yi ta sharhi a kai, za a cinye lokacin baki ɗaya, tunda tsokaci muke yi, taɓowa muke yi, inda muke haskawa ita mai girma gwamnati da ta gane halin da su yara suka tsinci kansu.
sai a cinye lokacin. Gaskiya ne. Hajiya gwamnati.
Muke roƙonta da a duba yiwuwar komawa makaranta wajen ganin yaran sun dawo da martaba ilimin a cikin kwakwalansu don ya zuwa yanzu ba da ilimin haka.
Sannan kuma a daɗa inganta hanyoyin ba da
To.
To idan muka tafi gaba ta biyu, Malam Idris, za mu ga su kansu makomar yaran daga wancan lokacin da suka fara zaman gida saboda annobar COVID-19 zuwa yanzu. Yaran sun samu muhimmin Koma baya.
koma baya.
Saboda kwata-kwata ma ana tunanin babu yaron da yake wani duba littattafai, musamman masu zuwa makarantu na gwamnati. Kasan in aka zo magana ta ilimi, fannoni biyu muke da su, da akwai masu zaman kansu da akwai na gwamnati. Masu zaman kansu suna iyakar bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun tallafa yaransu, tun da magana ake ta biyan su. Kuma namu masu yi na kyauta, magana ake ta saboda yawansu ba ma ruwan wani da wani. Su kansu malaman ba inda za a ce tun da aka fara wannan dogon hutu wani malami daga makaranta ta gwamnati ya ɗau waya ya kira wani ɗalibi a ajinsa ya ce ya ake ciki.
Kafin na tsinduma wajen yin sharhi akan wannan abu da kika zo da shi, mu kalli tsarin su komawar yaran. Makarantunmu na firamare na gwamnati da kika kawo misali, za ki ga wani ajin tun a baya yara 100 da wani abu, 200, 300. A wasu makarantun ma za ki iya samu maza da mata. To yanzu in an ce an ma koma makarantun, kin tabbata wannan ajujuwan dama a ƙayyade suke, yaran ba zai ɗauke su ba, sai dai in wani tsari gwamnati za ta shigo da shi na kafa sansanin karta kwana wanda za a ke kamar tenti da ake amfani da shi a rarraba yaran, ko kuma ta ƙara ajujuwa a wasu makarantun, ko a rage yawan ɗaliban da suke wasu makarantun a kai wasu masu ƙarancin makarantu. Sannan kuma batun makomar su yaran, mu daɗa kallon baya yanda muka haska wa gwamnati tun a baya cewa a duba makomar yaran nan. A duba makomar yaran nan. Ba kowane yaro ba ne zai samu tsayayye da zai tsaya tsayin daka wajen yi masa bita a yayin zaman gida. Ba kowane yaro ba ne, wala Allah wani a gidansu shine babba, wala Allah kuma yana da manyan yayye duk sun zama magidanta.
Za kuma ta iya kasancewa shine ƙarami.
Wani ma sai a ƙarshen Za kuma ta iya kasancewa shine ƙarami. Wala Allah kuma wani yana da manyan yayye duk sun yi aure, in kin gansu a gida sai ƙarshen mako. Ga uwa ta tara 'ya'ya, ba ta da lokacin da ko da an ce ta yi karatun za ta ɗauko ta ce za ta yi masa bita.
Za ta taimaka wa yaron.
Ga uba ya tafi neman abin masarufi, abin kawowa gida. To wannan shine babban matsala in aka ce zaman yaran babu ƙarfin ɗaukar malami na musamman da zai ke yi musu bitar karatu.
Kuma babu ƙarfin ɗaukar malami na musamman da zai dinga koyar da yaran.
To wannan shi muka yi ta haskawa kan cewa a duba makomar yaran nan. Za ki gani akwai yara na da kwakwale masu kyau, suna da kwakwale masu saurin gane abu.
Gane abu, haka.
Amma duk yadda ƙwaƙwalwa ta kai ƙwaƙwalwa, in aka ce ba a mata bita, za ki gani ai kamar cunkushewa take. Tunda kamar masana suna faɗin cewa ita ƙwaƙwalwa kamar balan-balan ce. Bambancin su da balan-balan, ita akan ɗauki tsawon shekaru ba tare da ta samu matsala ba, in dai ba mutum ba ne ya nema wa kansa matsala. Balan-balan ce zaki gani ana hura ta tana daɗa buɗewa, ana hura ta tana daɗa buɗewa. Daga lokacin da aka sake ta, aka saki bakinta, sacewa take. To haka ƙwaƙwalwa take. Ana buɗa ta, ana hurawa, ana zuba mata karatu, tana daɗa buɗewa. Kamar in muka ba da misalin da mutane za su gamsu da haka. Mu ba da misali ga makarantun firamare. In aka zo ana son yaro ya fara gane karatu. A, ba, ca, shi ake shine karatu matakin farko da ake fara yi masa. Ake yi masa da waƙe ma dan ya gane. A babba da a ƙarama. Ba babba da ba ƙarama. Ca babba da ca ƙarama. In aka fara yi masa, ana yi masa wannan karatun, ana nazarin sa, ana nazarin irin ci gaban da yake samu.
Haka haka.
Ana zuba masa karatun, ana nazarin sa. Sai ki gani an fara cakuɗa masa da matsakaita. In aka ga kwakwalwarsa ta riƙi wannan matsakaitan, ta gane su, sai kuma a hau mataki na gaba.
Sai a hau matakin gaba.
A haka karatun yake. To babbar illa ce a ce zaman yaran a gida ba tare da an hasko irin ƙalubalen ko an taimaka musu wajen ba su bita ta irin waɗannan kafofi na gwamnati da masu zaman kansu ba.
Ko an taimaka musu
Tun a baya mun sha nana ta haka. Yanzu mu duba batun makoma da kika yi magana tun a baya. Wasu yaran, alhamdulillahi, in aka yi musu bita a makaranta, ko da an tafi hutu, suna ƙoƙari wajen zuwa wajen na gaba da su domin ya sake musu bita. Kuma ko a wannan yanayi na wannan annoba ta corona, wasu saboda karatun yana ransu, kuma Allah ya shirya wani babban al'amari a tattare da su, za ki gani sun jajirce har tafiyar kafa suna yi don su je wani waje domin a Ba su bitar karatu. Duk da cewa hakan kamar gwamnati ta iya cewa ya saba da umarnin da ta bayar na kulla makarantu da hana cakuɗeɗeniya. Duba da ƙarancin shekaru da suke da shi, ba za su kawo wani abu a ransu ba.
Haka.
Za ki gani in aka ce yaro mai ƙarancin shekaru ne, tunaninsa bai fara hango masa
Tunaninsa mai rauni ne, kasancewar ba shi da shekarun da za su iya wallafa masa wani babban tunani.
Na'am. Tunaninsa mai rauni ne.
Haka.
In kin ce ya je ya rungumi zaki ma, rungumarsa zai je kuma ya zauna lafiya, gani zai wani abun ado da kwalliya ne.
Gani zai wani abin bajinta ne.
To gaskiya kaɗan daga makomar da yaran ta shiga a yanzu shine rashin buɗe makarantun, wanda kuma hakan ya ba su dama ta zuwa yawon bal, je wasa-wasa, kallace-kallace,
Kallace-kallace, da kuma shi kansa gantalin da ba a so yaran su saka kafarsa a can su fita can saboda samo wata sabuwar tarbiyyar da ba a gida aka ba su ita ba.
shi kansa gantalin da baya haifar musu da ɗa mai ido.
Ka san shi yaro duk abin da ya gani gani yake in bai kwaikwaya ba kamar an bar shi a baya ne.
Sosai da sosai.
So kuma a nan sai yaro ya ɗauko maka abin da za ka yi ta fama da shi, wanda a ƙarshe ba a son ya zama wani babban abu.
Ai Shi rayuwar yaro in aka ce yana matakin ƙuruciya, komai ganinsa yake kamar bidiyo.
Haka.
Komai ganinsa yake, in ya ga wani ya naushi wani, so yake ya kwaikwaya.
Ya kwaikwaya, haka.
In ya ga wani ya maru wani, so yake ya kwaikwaya.
Kuma Malam Idris, da muke wannan maganar sai ka tuno min a cikin maudu'inmu na baya a cikin wannan shiri na ilimi tushen rayuwa da akwai wata gaba da muka taɓa tattaunawa ta su kansu iyayen ga masu hali da suke da ita na'ura ta kallo, wato talabijin a gida, su kokarta su dinga kamo yaran. Ai ka san a cikin tashoshin da muke da su mu ma a nan da akwai tashoshin da ba abin da ake yi illa koya wa yaran karatu ta hanyar nuna alamar 'yan dodannin nan suna ɗaukar darasi.
To sun ma fi gane karatu.
Ya kamata a ce a madadin ka kunno wa yaran wata tasha ta kallon fina-finan da basu dace ba, ya kamata a ce iyaye sun yi amfani da wannan dama wurin Wajen jan hankalin yaran da nuna musu wannan tasha ta koyan ilimi, ko da da harshen Turanci ne ko da da harshen Hausa.
jan hankalinsu. Kuma ba ma kina ji ba ma sai a TV yaran za su gane darasi ba. Yanzu kamar yadda na bada misali, za a iya ƙirƙirar labari, a shirya labari, a harfa in ƙananan yara ne.
Haka, ta kafafen rediyo.
Ta kafafen rediyo. Za a iya yi a shirya tatsuniya ta kafafen rediyo.
Haka.
Za a iya a shirya wani wasan kwaikwayo.
Duk dan a isar musu da wani darasi a cikin wannan tatsuniya ko labari.
Duk dan a isar musu da wani darasi maimakon zaman nasu ta ci barkatai ba tare da su ba su ga tsuntsu ba su ga tarko, ba tare da suna makarantar ba, ba tare da kuma sun tsaya gaban iyayen nasu ba don ba su kulawa da tarbiyyar da ta kamata.
Ba su ga tarko. Haka. To bari mu tafi gaba ta gaba, Malam Idris, za mu yi dubi akan halin da malaman su na sa kai. Kasan da akwai malamai na gwamnati da akwai na sa kai waɗanda ba su samu damar samun aiki ba. To sukan je don su tallafa. To waɗannan malaman su ma a wannan lokaci fa da muke wannan zaman gida, ko in ce ai mun ma gama zaman gida. An saki, amma tun da ba a koma makaranta ba su still za su ji su kamar zaman gidan suke yi. To su ma sukan tsinci kansu musamman na rashin abin hannu ga masu iyalin da ke cikinsu. Za ka ga wannan ma babban ƙalubale ne da kuma abin tausayawa, tunda kusan ɗan abin da suke samu dama daga shugabannin makarantun da suke koyarwa ne, idan aka ɗan haɗa wani abu sai a basu a matsayin an biya su albashi, amma fa bai taka kara ya karya ba, kuma tunda gwamnati ma bata san da su ba.
Na'am, Fatima. To, wannan gabar zan yi amfani ne da ayan nan na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ga Allah muke kuma gare shi za mu koma.
Gare shi za mu Insha Allah.
Abin yanayin da malamai sa kai musamman waɗanda ke koyarwa a irin wannan makarantu wanda albashinsu dududu baya wuce daga 2,000, 3,000 zuwa 5,000 zuwa 7,000. Ya yi nisan duniya wata makarantar ta baka 10,000.
Ba a ɗara haka.
Sai gashi ba a ɗara hakan. Za ki gani ana laƙaba musu kalmar ankul ankul.
Allah
Amma a yanayin wannan zaman hutun wannan kalmar tuni ta sauka daga kansu 'ya'yan, daga kan iyayen 'ya'yan a wasu makarantun kenan, duk da ba za a yi kuɗin gora ba.
Haka.
Saboda sabo da iyaye suka yi na jin yaran suna kiran malamai da irin wannan sunan. Su ma in sun zo suna kiran su kai tsaye da irin wannan sunan.
Tabbas, haka.
Amma zai yi ki zakulo wani fitaccen uba wanda yana da dama da ya yi tunanin cewa yau ga ankul yana da iyali, yau ga ankul yana da 'ya'ya, makarantar nan da nake kai ɗana ba a yi, an rufe makarantu, shi ina makomarsa take.
Haka.
Wannan kenan. Sai gaba ta biyu, wasu jihohin sun fito da tsarin kamar tallafawa irin waɗannan malamai. La'akari da cewa gwamnati bata ɗauke su aiki ba, sannan kuma wannan aikin da suke yi na koyarwa a makarantu ba fa ƙaramin taimakawa gwamnati suke ba.
To ai Malam Idris, ba wai in caccaki ɓangaren su malamai na gwamnati ba, a'a. Ka san idan ɓangaren gaskiya ya tashi mukan bayyana ta, saboda mu dama ita ake jira a ji mun faɗa.
A tsaka tsaki muke.
Eh, kuma adalci muke yi. Kowane ɓangare duk wanda yake da gaskiya mukan bayar, wanda kuma ya samu saɓanin haka mukan tufa wa al'umma su jita. Su kansu waɗannan malamai na sa kai, Malam Idris, zaka ga da yawa daga cikinsu suna da wata irin ƙwaƙwalwa ta ƙoƙari.
Sosai da sosai.
Ƙoƙarin koyarwar da suke, sai kaga shi kansa malamin da yake karɓar full salary ɗin baya yi.
Wallahi haka ne.
Magana ce ake yin ta ta tsakani da Allah. Zaka ga malami wanda ake biyan shi ɗan kuɗi kalilan ya zage yana aikin da shi kansa na gwamnatin baya sakewa yana yi. Yaran suna jin daɗin zama da su.
Kuma wani abu da zan haska miki. Ko kin san wannan 3,000 da ake ba su zuwa 10,000 ba ta zuwa ko ina? Abin da yake taimaka musu shine su kai wa matansu da suka aura, wanda galibin su wasu ɗaliban ne. Ɗaliba ta san halinka, ka san halinta, ta san cewa kai mai haƙuri ne, ga abin da kake so, ga abin da baka so, take raya wa kanta gara ma ta aure ka, za ta fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali tunda ta san ka, ka santa. In aka zo wannan zaman, in ta koma sai ki gani matan malam tana dako irin waɗannan abubuwa da yaran suke siya. Irin su tabar malam da wasu suke cewa tabar malam. Hausa ce tabar malam. Hausa ce ba a gane ta ba. Irin su ɗan tamatsitsi, irin su kafi kaza, irin su alewoyi da duk wani abu da yaran suke siya in sun zo makaranta. To in malamin ya kawo, daga lokacin da aka ba da dama ta tafiya hutun rabin lokaci wanda ake cewa break, sai ki gani yaran dama ya samu amintaccen ɗalibi a gefe guda ya bashi, in ya siyan masa ga abin da zai bashi. Da haka fa galibi malaman irin waɗannan makarantu suke samun damar abubuwan da suke tafiyar da rayuwarsu fa da ta iyalansu. Wani ma za ki gani wallahi 'ya'yan da yake da su wanda suke ƙarƙashinsa sun fi mai karɓa albashi. Wani za ki gani 'ya'yan da 'yan uwa da iyaye da ɗawainiyar iyaye duk tana kansa fa, amma haka Allah ya zuba masa wannan wadatar zucin. Duk da ba ina kushe sauran ba ne cewa su ma suna da wadatar zucin, amma sai mai wadatar zuci yake haƙuri da ƙanƙanin abu, kuma ki ga rayuwarsa tana tafiya yadda ya kamata ba tare da samun wata tangarɗa ko matsala ta yawan kai kokensa ga wasu ɗaiɗaikun mutane ba.
Malam Idris, ai sallama da mai sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin hukumar gudanarwar Guarantee Radio Hasken Al'umma, wadda ita ce ta sahale muku wannan shiri ya zo kusan rabin sa'a na ilimi tushen rayuwa, da shi kansa shugaban gidan Alhaji Hafiz Garba, da shugaban sashen shirye-shirye Suyudi Isa Jibrin Bichi, har ma da shugaban ma'aikata Alhaji Ahmad Tijjani Lawan, sai abokin aikina da muka jagoranci shirin tare Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo, da wadda ta tattara sauti kuka ji shi rangadadau Rahama Ahmad Muhammad Kwalam, ni da na shirya na gabatar Fatima Abdulkadir Kurawa nake fatan za ku tara da mu wani makon idan Allah ya kai mu.